Gane karatu. Wannan shi ake kira kyauta. Allah ya samu dace. Shi kuma al'umra shine kamar rayarwa za ka iya cewa. An ƙago shi ne daga um. Misalinsa shine ka ba wa mutum gida, sai ka ce wannan gidan na baka shi ka zauna iya tsawon rayuwarka. Yana mutuwa ya dawo hannunka, ya zama cikin gado, ya zama na magada. Na fata an gane karatu. Idan ka mutu ba, kaga ba za a raba gado da shi ba. Magada za su yi ta jira har sai ranar da wannan bawan Allah ya mutu, sai je su ce da 'ya'yansa, to ku ko wannan ba gadon ku ba ne, gadon mu idan an ba shi ne ya zauna iya tsawon rayuwarsa. Saboda haka yanzu ya mutu, sai ku ba mu gida, za mu sa shi cikin gado. Shi ake kira da al'umra. Na fata an gane. Kun ga an kawo shi ne daga al'um, iya tsawon wannan rayuwar zaman da mutum zai. Na fata an gane. Shi kuma ar-ruqba suke cewa ma'khudun min al-muraqaba, saboda kowa yana muraqabar kowa. Abin da ake nufi da shi shine mutum ya ɗauki gida sai ya baka, sai ce wannan gidan gashi nan ka zauna a ciki, idan ka mutu zai dawo hannuna, idan na mutu na bar maka. Ina fata an gane karatu. Idan ka mutu zan karɓi gidana, amma idan ni na riga ka mutuwa kuma gidan ya zama naka. Ina fata an gane karatu. Suke cewa ana cewa da shi a ruqaba saboda kowa yana son ya taraqabu mota ake, kowa yana son mutuwa kowa a cikin su. Na fata gane. Shi mai gida Allah Allah yake ka mutu ya karɓi gidan. Kai da aka bawa Allah Allah kake ya mutu ka ci gida. Na fata gane. Saboda kowa ba zai bakin cikin mutuwar kwana, kowa yana son mutuwar kowa, ko da ne zai bakin ciki, amma daga baya ne zai ji amma da alkhairi alkhairi a ciki. Ina fata an gane. Wannan shine ainihin nau'i na arruka. Malamai sun ce ita alhiba, kyauta, ta rabu gida biyu: akwai mutlaka, akwai kuma wacce take ba mutlaka ba. Ina fata an gane. Akwai kyauta wacce take muƙayyada kenan. Mutlaka kawai kyauta na baka, na ɗauki kaza na baka, shikenan, ba wani abu da nake buƙata. In ka ga dama ka gode, in ka ga dama kar ka gode. Wannan ita ce mai mutlaka. Akwai muƙayyada. Muƙayyada ita ce na ɗauki kyautar kaza na baka tsammanin zan samu kaza. Ina fatan kun gane karatu. Kamar misali yanzu wani da taho daga ƙauye zai zo gidan wani Alhaji, sai je ya ɗan ɗauko kabewa guda ɗaya, ɗan ɗauko kankana guda uku, ya ɗan ɗauko kaza da dai ɗan abubuwa haka dai da ɗan kuka da waye na mutanen ƙauye, zai zo ya gaida shi a gida. Amma abin da yake fata shine in na zo na ba da waɗannan kaya, to ni ma za a ɗan tattaro min 'yan tsofaffin shaddodi da 'yan takalma da 'yan kaza, a kullo mun koma da shi gida. Malamai suka ce wannan nau'in ya halatta. Wasu malaman ma suka ce da a ce zai kawo kayan ma a shiga da shi gida, ya zo tafiya a ce sauka lafiya, ya halatta ya turo yaro ya ce wai a ba da kayan. Da fata gani yawa ce wai a ba da yan suka biyo wannan bakon da ya ce a bashi ka biyo wannan da kaza bai kawo zai koma, kuma sa farka su gane cewa shi mu ma fa ba mu komai ba da sauransu. Ina fata an gane. Amma sai malamai suka ce ita muƙayyada idan ta zama mutum zai yi ta ne saboda a bashi wani abu wanda bai cancance shi ba, ko a danne wani haƙƙi na wani, to ita kuma ta zama haram, ta zama rashawa. Na fatan kun gane karatu. Ta zama rashawa. Kana gaban alƙali ana shari'a, to sai ka ji cewa wannan alƙalin so nake a karkace, a yi ba rashin gaskiya, a yi kaza, sai ka ɗebi kuɗi ka je ka kai wa wannan alƙalin don ya dawo maka da haƙƙin da baka cancance shi ba. To wannan kuɗin da za ka kai sunansa ne rashawa. Duk wanda ya yi wannan sunansa la'ananne.
La'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya la'anci wanda ya ba da rashawa, kuma ya la'anci wanda ya karɓi wannan rashawa ɗin. Ina fatan kun gane. Bari ba mu misali da za ku ganewa. Kai ne kana tafiya akan babur wal Allah ko mota, sai ka je ka faka inda aka hana faka, sai aka zo aka kama ka, sai ka ɗauki wani abu ka ba su saboda a rabu da ya zama rashawa ko bai zama rashawa ba? Suna jin tsoro. Ya zama rashawa saboda ka bayar ne saboda ka toshe bakinsa ka a yi hukunci. Ina fata an gane karatu. Haka ka ba shi haƙuri, ka nemi afuwa, shikenan sai ya rabu da kai fi sabilillahi. Amma dai dai kuɗi ka bayar, to wannan ya zama cin hanci. Ka bayar ne ka toshe bakinsa dan a ƙyale ka fuhu, sai ya kama tafiya da sauran. Da yawa irin wannan sai ga mutum ya ce, haba, ai da sun tare na 50 ce ta raba ni da su, 100 ce ta raba ni da su, kaza ne ta yi kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Akwai abin da ake kira al-mukafa'a. Menene mukafa'a? Mukafa'a a Hausa muna cewa tukwici. Menene hukuncinsa a shari'a? Lokacin da aka baka kyauta, kai kuma ka ba da tukwici, me hukuncin wannan tukwici? Ya halatta a shari'a. To da hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar kyauta ƙarama da babba, kuma har yana ba da tukwici. Kai bar ma wasu malaman ma da suka kai wannan sai suka ce ai tukwici dole ne. Ba da ba dole ba ne. In ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka haƙura. Sa Hausawa ma suka ce yaba kyauta tukwici. Akwai hadisi ko wannan ruwaya da take cewa ba san ingancin ta ba, man sana'a laka ma'ruf fa kafi'u. Duk wanda ya maka wani abun alkhairi to ka saka masa. Akwai wannan ruwaya. Ta yiwuwa da irin jinsin abin da ya yi maka, ta iya yiwuwa kai kuma da wani abu na daban, ta iya yiwuwa ma kai mukafa'a ka godiya ce, an baka, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ita ma wannan nau'i na mukafa'a ne. Kamar yadda malaman tarbiyya suka ce, ta mukafa'a ba ta da kaɗan, ba ta da yawa. Yawanci ana amfani da ita ne wajen tsara aji, wajen koyarwa. A nan suke amfani da kalmar mukafa'a ɗin. Shine me za ka yi wa yaro na ƙarfafa gwiwa, na sakawa bisa abin da ya yi. Suka ce ko da ta ka ce a yi masa kabbara, wannan ma mukafa'a ce. To kai ma ko da abu aka baka, ka buɗe harshen ka kai godiya akan abin da aka yi maka, shi ma wannan ya zama mukafa'a. So da Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da kai sai ya saka maka. Haka Annabi ya faɗa, ya ce duk wanda a cikin sahabbai ya yi wani abu to mun saka masa. Duk wanda ya yi wani kaza ya yi kaza, Annabi ya ce mun saka masa da shi ma an masa gudunmawa daidai irin yadda ya ce, ban da sai na Abubakar radiyallahu anhu, shi sai dai Allah ne subhanahu wataala zai biya shi abin da yi. An gane ko? Sai kyauta lokacin da mutum yake halin mutuwa, me hukuncinta? Mutum yana rashin lafiyar da yake tunanin cewa ba zai tashi ba, sai ya ji cewa bari ya yi kyauta. Malamai sun ce wannan kyautar idan ya mutu magada za su iya tashin ta, ba su yarda da ita ba. Kamar saki ne, mutum yana kwance ba shi da lafiya, kawai sai ya saki matarsa wanci. In dai a wannan rashin lafiyar ya mutu, to har da ita za a raba gado. Ba ta cikin matan aure, amma tana daga cikin wanda za su ci gado.
Malam, bacin karo kenan da Bacin karo kenan Da hadisin Riyadu Salihin na wanda sahabin nan da yake ga ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni da ina da tarin dukiya amma ba ni da yara sai mace, sai yarinya ƙwaya ɗaya.
Na. Eh? Da.
Sai ya ce ba na sadaukar da dukiyar ta rabi ba? Sai ya ce a'a, sai dai ya karɓi sulusi. Wannan malam shi ma ai kusan tun da rashin lafiya ce yake ganin ba zai tashi ba, sai ya yi sadaka da sulusinta.
Na.
To ba zai yiwu a ce iya sulusin zai bayar ba sai ya bar ragowar?
Kuna ji yana magana akan cewa hadisin da yake magana cewa idan mutum lokacin da wannan ya zo zai yi sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya saboda yarsa mace ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi a aka yi ta tafiya dai har aka je sulusi.
Sulusin ma wasu malaman suka ce kawai sulusin da ya ce annabi ya ce wa sulusu kasir, ce sulusin ma dai da yawa. Su wasu suka ce dole sai an rage game da ainihin sulusi. Ina fata an gane karatu. Idan ko da akwai wannan hadisin ka fuskanta, duk kyautar da aka yi wa mutum a yanayin rashin lafiya, hatta ita kanta mutum ya zo ya ce ba shi da lafiya ya kyauta kaza, to za a iya tashin wannan kyautar. Amma idan wasiya ce, yi wasiyar cewa idan na mutu a cikin kuɗi na a yi kaza, to shine Allah ya ce a zartar da wasiya sai idan an ga akwai illa a ciki. Amma in dai babu illa a ciki, faman kafa min musin janafan aw isma fa aslaha fala isma alayhi. Na to wannan shi kadai ne aka ce in ka ga wata matsala sai ka gyara matsalar kai kaza, babu ne. Amma in dai ba da matsala ba, wajibi ne a zartar da wasiya. Amma kyauta tana iya tashi. Na fata an gane. Allah. Sannan kuma wasiyar, kamar yadda hadisin ya nuna, kar ta wuce sulusin dukiya, kar ta wuce mai sulusi na dukiya. Da ta wuce sulusi, shikenan sai a cancel nata, a ce ba za a wannan ba. Allah ya samu dace. Na to ga hadisin. Hadisi na farko, an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma anna abahu ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala: inni halabtu bini hadha gulaman qala li. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: akulla waladika nahaltahu? Inni nahaltu bini ko sai na ce hal akulla waladika nahaltuhu mithla hadha? Faqala la. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: farji'u. Wa fi riwayatin: fanṭalaqa abi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam liyashhada ala sadaqati, faqala: afa'alta hadha biwaladaka kullihim? Qala la. Qala: ittaqillaha wa'dilu fi auladikum, ko ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Faraja abi faradda tilka sadaqa. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim qala: fa ashhid ala hadha ghayr. Thumma qala: ayasirruka an yakunu laka fil birri sawa? Qala bala. Qala: fala idan. Na'am. Wannan hadisin nan Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma yake cewa anna abahu ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, babansa ya zo da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai baban ya ce da Annabi: inni na halittu bini hadha gulaman kana li, na yi wa wannan yaron nawa kyauta. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: a kulla waladaka na halittahu misla hada? Duk ‘ya'yanka gaba ɗaya kowa kai masa wannan kyautar? Faƙala la. Sai sabon nan ce: a'a, wannan kaɗai ne wa. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: farji'uhu, a juyar da wannan kyauta. Wa fi lafazin, a wani lafazin yake cewa: fanṭalaqa abi ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, babana ya tafi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, li yushhida ala sadaqati, dan Annabi ya zama shaida a bisa wata sadaka da babana ya yi min. Faqala, sai Annabi ya ce: a fa'alta hadha bi waladika kullihim? Shin kayi haka a gaba ɗayan ‘ya'yanka? Ƙala la, ya ce a'a. Ƙala, ya ce: ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku. Faraja abi faradda tilka sadaka, sai babana ya fasa yin wannan sadaka. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwaya li Muslim: A wata ruwaya ta Imam Muslim, qala, sai ya ce fa ashhid ala hadha gairi, wani na ka nemi wani na yi maka shaida, amma ni ba zan yi shaida akan wannan ba. Sun maƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yasirruka an yakunu laka fil birri sawa, kana so biyayyarsu ta zama ɗaya, kowa ya maka biyayya a cikinsu? Ƙala bala, ya ce ƙwarai kuwa. Sai Annabi ya ce fala idan, ya ce aiko baka taki gaskiya ba, baka ɗauki hanyar da haka za ta kasance. Ina fata an gane. Wannan hadisi ne da malamai suke masa title da cewa hukuncin keɓantar wani a cikin 'ya'ya da kyauta ban da raguwa. Wannan malamai suka ce bai inganta ba, bai halatta ba. Wajibi ne idan mutum zai yi kyauta ga 'ya'ya, kowa a bashi wannan kyauta. Amma in ya zama an yi wa wani ba a yi wa wani ba, to zai zama akwai nau'i na wannan a ciki. Na fata an gane. Ya halatta shugaba ya tashi wannan kyautar, a ce an fasa, sai dai kowa a cikin yara a bashi. Yadda malamai suka yi saɓani, wasu malaman suka ce ita wannan kyautar za a yi ta tsakanin maza da mata daidai da daidai. Wasu kuma suka ce a in an tashi kyautar na ya halatta a fifita maza a kan mata. Ina fata an gane. Wanda suka ce a yi daidai da daidai suka ce ai akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin wani sahabi da yake cewa asar ne, kada ku fifita yara wajen kyauta, da a ce zan fifita wani akan wani ma, to da matan za a fifita akan maza, ba maza za a fifita akan ainihin mata ba. Kenan dai idan dai uba ko mahaifi yana so ya zauna a gidansa lafiya lau, shine ya yi adalci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tana faruwa ya tara mutane musu wa'azi, ya ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Da yawa daga cikin iyaye matsalar da muke samu shine muna kallon yaro ne da mahaifiyarsa. Idan mahaifiyarsa ce ta fi kyautata maka, to kai ma za ka fi kyautata wa 'ya'yanka. In mahaifiyar wancan ba ta fi kyautata maka ba, kai ma ba za ka fi kyautata wa 'ya'yanta ba. Ina fata an gane karatu. Yakin da yake cikin gida sai a shigar da yara ciki, sai ga ba za a zauna lafiya ba, ba za a samu matsala ba. Ai ba wala ta zuwa zatun wuzra ukhra, laifin wani baya shafar wani. Halin mahaifiya daban, halin yaro daban, kowa ka zauna da shi da halinsa, sai ka zauna lafiya. Amma daga zarar ka rinka jin cewa da wane da wane babar su tana da ladabi, tana gama abinci da wuri, tana kaza tana kaza, sai ka rinka kiran su kana musu kyauta a koye, kana kaza, kana ba su manya manyan gidaje da motoci, to lalle wannan ya zama akwai zalunci a ciki, akwai cutarwa a ciki. Dole mutum ya yi adalci a tsakanin 'ya'yansa, ya zama yara gaba ɗaya hukuncin su guda, ba bigar nazari an cewa mata daban-daban ne, ko wannan 'yarta daban ko kaza, duk wannan daban ne, ko wannan ita ba ta da 'ya'ya da yawa. Yanzu aka ce kowane yaro an bashi, ita za a tafi gaban na gaban ta bashi da yawa. Ba za a ga akwai matan da har a irin wannan suna kishi. Kai wasu matan har a naman sallah, aka zo aka raba naman sallah, kowa ya ɗauka, sai ta ce ita ba ta yadda ba, saboda yanzu kowa ya tafi da shi ɗaki, ita mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne, can kuma mutum 10 sun kwashe sun tafi da shi, ita ta zuba ido. Haka Allah ya raba, haka Allah ya tsara, kuma kowa yana da haƙƙi a gidan, dole ne kowa kuma ya ɗauki nasa. Ina fata an gane. Saboda haka shi mai gida ba zai shiga wannan rigimar ba, shi shugaba ne, gyarawa zai ya nuna musu ga abin da Allah ya umarce ni in yi, kuma zan bi abin da Allah ya ce, ba ke abin da ke so ba. Kenan sai a zauna lafiya. Amma da yawa za ku ga wannan abun yana sabbaba ƙiyayya da gaba a tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Yaro zai ji gaba ɗaya shi bai da amfani, shi ba mutum ba ne, shi ba an yi shi ba, saboda zai ga wancan ya zama ɗan daidai, an masa komai, an masa kaza, amma ni an riga na zama aljihun baya, na zama kaza kaza da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Lallai duk wanda ya yi zai amsa tambaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma mata ne, mutum ya karkata zuwa ga wata, ya rinka dankara mata kyaututtuka kala kala, waccan baya yi mata, to ranar tashin alkiyama zai tashi tsaginsa ɗaya a karkaci. Aka zai tashi ranar tashin alkiyama. Kana gani ka alama, to wannan su ne wanda ba su yi adalci a tsakanin matansu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta addu'a, ya Ubangiji, kai ka sanya mun san Aisha, Allah ka bani ikon yin adalci a tsakanin matana.
Annabi ba shi da lafiya, haka aka rinka ɗaukar sa ana bi da shi ɗaki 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 ɗaki, har sai da matan nan suka haɗu suka ce mu tausaya wa annabi ya yi giya a ɗakin Nana Aisha. Aka faɗa masa sannan ya zauna a ɗakin Nana Aisha. Amma ba shi da lafiyan zai sa aina, saboda su sun gane haka ne ta hanyar yadda annabi yake tambaya. Gobe ina ɗakin ma a ce wance, jibi ba wance, gata ba wance, wancan ma shekarar ba wance. Ana cewa Aisha sai shu, ba zai ce gobe kuma ba zai ce gaba ba kuma. Sai suka gane cewa annabi yana so a ce ya jiya a ɗakin Nana Aisha. Sai suka ba wa annabi dama cewa ku kalli fa matsayi da girma irin na annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya dora ya lazamta wa kansa adalci saboda a rabu lafiya. Ina kuma ga mu, a adalci shine asas na zaman lafiya, zalunci shine asas na rigima. Duk shugabancin da ya yi adalci za a zauna lafiya, duk shugabancin da ya yi zalunci ba za a zauna lafiya ba. In dai kana so gida ya zauna lafiya, to ɗauki adalci ka ɗora ya zama shine ma'aunin da za ka rinka auna komai da shi a gida. In dai kana so kuma a yi ta rigima, to ɗauki zalunci. Allah ya kiyaye. Kuma shi zaluncin nan da adalci nan yana iya kasancewa har gidan da yake mace ɗaya ce, a nan ma yana iya kasancewa. Za a ga mutum matarsa ɗaya da 'ya'yansa, amma a lokaci guda zai turo musu sai dai su ci a hankali, shi kuma ya je ya ci rabin kaza da kaza da sauran abubuwa ya shafe bakinsa. Yana zuwa gida ya ce cikinsa ne ke ciwo, abincin nan ma shi kaɗan zai ci da sauransu. Shiru, gobe ma haka, jibi ma haka. Kaga wannan zalunci ne, zalunci ne. Ubangiji subhanahu wataala ba zai haɗa kanku ba, ba za a samu zaman lafiya ba, saboda kane mai kana zalunta su. Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wannan shine ma'auni ko wazani na ainihin ciyarwa. To mun gane gashi yadda aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallama bai karɓa ba, bai yi shaida ba, kuma har ya tashi yana wa'azi yana gaya mutane cewa lalle ba daidai ba ne. Hatta a raba wa mutane gida su aure, to ya zama gaba ɗaya 'ya'yanka kowa zai samu wannan, kowa a bashi, kowa a bashi. Wannan shine zaman lafiya. In kuma kowa ba zai samu ba, to sai a ce kai an baka ne ruku, an baka ne ruku. Lokacin da mai gida ya mutu, to za ka dawo da shi a haɗa a raba gado, sai a ga ka samu ko baka samu ba. Allah ya samu dace. Malam Bello.
Na'am, a cikin wannan malam bayanin da ake wajen adalci. Malam, to ya tsakanin yara, kamar a ce ɗaya ya fi ɗaya fahimta haka. To wajen makaranta, wannan za a iya sa shi a makarantar da take ta kuɗi ce, wannan kuma a sa shi da wacce take ba ta kuɗi ba. Malam, ya wannan abin yake?
Wajen makaranta, malam, ba na ganin cewa a bambanta makaranta da zummar cewa wane ya fi wane fahimta. Ina fatan kun gane, saboda daga zarar an bambanta makaranta, yaro ya masu wancan ka ce zan canja abin da na faɗa ranar, zan haɗa maka ka tsaya kai. An gane ko? Ya mamaki kamar ranar na yi magana da ta saɓanin wannan, amma zan haɗa muku maganganu.
Na'am.
Nan makaranta ake magana. Wannan makarantar su ₦100,000 ake biya, wannan makarantar su ₦20,000 ake biya. Ba yadda za a yi wannan yaron ba zai ji wani abu a ransa ba. Tun wancan ya dawo zai ce mu makarantar mu akwai lilo, mu makarantar mu akwai kaza, akwai waye, akwai waye. Shi kuma zai zo ya ga tasu ba lilo ba, wurin zama ba babu. Ina fata an gane. Yawa su tasu ba a cewa sun yi wanka ko ba su yi wanka ba, ba abin da ake cewa da su. Wala Allah ma wancan za a ce tun da kai cikin 'ya'yan masu kuɗi za ka ji sai an cika maka basket da abubuwa kala kala, kar ka je kana roƙo kar ka ba. Kai kuma a ce ta fita yan talakawa ce in ba 20 ka saka a aljihunka. Ba yadda za a yi yara su zaman lafiya. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma abin da ne magana a baya na ce ya halatta shine bambanta course. Ina fata an gane. Wannan medicine zai karanta, wannan kuma PhD zai karanta. Na bayan da za ka ɗauki mutum da bai da ƙwaƙwalwa ka ce je karanta medicine, ba zai yi ba. Sai ka ce kai yi haƙuri ka je PhD tunda kana da ƙarfi, za ka iya tsalle, za ka iya gudu, za ka iya kaza, ka je a biya maka kuɗin registration a nan. Kai kuma tunda kana da ƙwaƙwalwa ka tafi a biya maka kuɗin registration ka je ka medicine. Sannan shi da kansa wannan da ka sa ya yi medicine ko ya yi kaza, in dai za ka yi adalci, to in yi lokacin da ya fara aiki za ka yi ƙoƙarin kuma ya zo shi ma ya yi wa ‘yan uwansa wani abu. Da za ka ce a cikin albashi kullum za ka rinka kawo kaza, wata a ce yau an yi kaza a gida, yau an yi kaza, yau kaza, duk a cikin kuɗin irin wani, sai ya sa a zauna lafiya. Ina fata an gane karatu. Da ka ya halatta a bambanta course, kowa daidai course ɗin da zai karanta ya je ya karanta.
Na'am. An fahimta malam.
Na'am.
Sai abu na biyu, malam.
Eh, na'am.
Akan maganar tukuici.
Akan?
Maganar tukuici da kai magana a baya.
Maganar?
Tukuici.
Tukuici dai na.
Akwai wani hadisi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya taɓa aikar wani shugaba haka, musamman shugaba ne, kamar dai misali shugaba ya aiki mutum. Sai aka bashi wannan zakan, sannan kuma aka ce mashi wannan nasa ne. Shine da ya kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya hau kan mambari ya wa'azi akan hanin cin kyautar mai shugaba ya aike ka kuma ya baka kyauta.
A baka kyauta.
A baka kyauta.
A baka Kyauta, yawwa.
Na.
Kamar akwai wannan hadisin da yake magana kaga, amma wannan shi ma ne yake.
Ai shi wannan kana magana ne akan zakka. An ce ka je ka karɓo zakka a hannun mutane. Da ka je kuma sai suka ce to kai ma kuma ga wannan. A'a, kai ma ga wannan. Kaga yanzu misali na zo karɓar zakka wurinka, ka ɗauki wani abu ka bani. Yanzu na dawo shekara mai zuwa ka ce kai kuɗin nan babu, zan tsaya ta kula ce kaza, zan tuno ka ainihin nan ka ɗan yi min kyauta, ka yi min kaza, to bari a ɗan ɗaga maka kafa ko zan je yi bayanin zan ce kaza, in an dawo ka haɗa. Ka fuskanci karatu? Yawwa. Sannan shi ita zakka ana ba da ita har da wal'amiluna alaiha, da mutanen da suke aiki a kanta, wannan kuɗin za a biya su wannan kuɗin aiki. To kaga tunda za a biya ka a can, ba buƙatar a ce kuma sai ka je ka karɓo a can. Ina fatan ka gane karatu. Ina ga lokacin da muka yi zakka nan ne ko a wancan littafin, na muku bayanin cewa akwai kadiyar da matsala da ta faru a Kano lokacin da aka fara kwafe kwamitin zakka na Kano. Sai 'yan kwamitin zakka suka tattara zakka, suka ce to yanzu za su fara fitarwa da kansu. Aka ce kanku kuma? Suka ce wal amiluna alaiha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sai da haka yanzu ya kamata mu fara fitar da namu. Sai malamai suka yi fatawa, aka ce ai ku ma'aikata ne da ake biyan ku albashi, aka kun fita daga amiluna alaiha saboda ana biyan ku albashi. Da ba a biya ku wancan albashin ba, da za ku fara fitar da naku. Amma tun da kuna cikin ana ba ku albashin aikin gwamnatin da kuke, ba magana ku karɓa a cikin zakka. Ka gane karatu? Yawwa, Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, idan ka ga misali ka so ka wuce, kake sallama malam, sai mutane sai su mashi malam, ya halatta a ce suka wuce
Bai ka zo wuri ba kai salama ba.
Mutum ne ya zo wucewa ya tarar da mutane, sai ya musu sallama, sai suka rabu da shi, Shin gaba in ya dawo zai iya ƙyale su ko ya tafi sa?
Ba su amsa ba. A ba zai ƙyale su ba, zai kare musu, zai ba su uzuri. Ya ɗauka wani Allah ba su ji ba, wani Allah wani abu ya ɗauke musu hankali, wani Allah kuma wani ya amsa a hankali, ni ne ban ji ba. In kai haka sai ka zauna lafiya. Aka ce wanda ya fi kowa zaman lafiya shine wanda ya fi ba mutane uzuri. Kada daga abu mutum ya yi kace ai kaza, ai kina yake, ai wa babu ruwanka, kace haba ai ko zuciyarka ta ce cewa ba su amsa ba, sai ka ce a hankali suka amsa, ni ne ban ji ba. In ka dawo ka ƙare musu, ka ce kaga sun kuma amsa a hankali, sai ka zauna lafiya. Amma ka ce za ka yi ta rigima, za ka yi ta cewa kai ba ai kaza ba, sai ka yi ta jawo kanka faɗa. Allah ya kiyaye. Allah ya samu dace. Na'am.
Game da wakafi ne.
Na.
Shin wanda ya ba da wakafi yana iya amfana da abin da ya ba da wakafi?
Na.
Kamar mutum ya yi wakafi, yana iya amfana da wakafi?
Yana magana cewa idan mutum ya yi wakafi yana iya amfana da wani abu a wannan wakafin. Ƙwarai kuwa, yana iya amfana da shi. Na. Misali mutum da ya ba da gona wakafi, sai ya ce bari in je in yi ziyarar gonar nan kwana na bayar, akwai mangwaro, akwai kaza, ya je shi ma ya tsinka, ya shasha, ya shasha, ya yi kaza haka da sauransu. Na fatan ka gane, ba laifi ba ne. Na.
Kamar 'ya'yansa, malam, kamar 'ya'yansa su ma suna iya amfana da shi?
Sosai kuwa, ya halatta, ya halatta. Na.
A daga yanayin sallama, ba an ce in kai sallama ba, in ba a amsa ma ba, waɗanda suka fi wannan daraja suna amsawa?
Suwa?
Mala'iku da suka fi mutanen daraja suna iya amsa sallama.
To a ina ne? Na. Na.
Dangane da sallaman nan, to amma nan da ita yin ba wajibi ba ne ba, amsawa ne wajibi.
Eh, to.
To mutum ba zai iya ƙyale ba?
A zai iya gane ba. Ka gane abin da nake so nuna maka, ai maganar cewa yayi baya nuna wajibi.
Na.
Maganar cewa in ya je yayi baya nuna cewa salama wajibi ce. Ina fatan ka gane karatu. Sannan idan ya zama rashin salamar zai haifar da adawa tsakanin mutane kuma ba,
Eh, to ya halatta ne.
Kaga a daidai lokacin dole a yi salaman ma saboda a kauda waccan illa. Ina fata an gane. Da kar ka ɗauka cewa ai salama ba wajibi ba ne, amsa ta ne wajibi, ka daina wa mutane salama. To su kuma sai su kalle ka da cewa ai wannan girman kai ne, baya mutane salama, ka haifar da rigima tsakanin mutane, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Har gara a ce yi musu kake ba sa amsa, wata ran za su amsa. Bari ma ai baka san cewa ba sa amsa kamar yadda na faɗa. Za su iya amsa maka a zuci salaman nan, za su iya kaza, za su iya kaza da sauran. Ta iya ba su ji ba, kai dai ka samu ladanka. Allah ya samu dace. Kun cinye mana lokacin, ga ba gama hadisan ba. Za mu tsaya nan insha Allah. Mun karanta hadisi ɗaya wannan babu ko?
Na'am.
Sai mu tashi hadisi na biyu rana ita. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.